Halimatu.
Na'am baba, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
An lafiya.
Lafiya lau. Ina zaki je ne da almorin nan haka?
Wallahi baba, zan je gidan ƙawata ne.
To, kawai ki ce 'yar makarkata ku?
Eh wallahi baba.
To madal, amma kin ga almoru ta taho, da Allah sai kar a daɗe ko?
To baba.
Yawwa. Yawwa, sai kin dawo.
To baba.
Baby na, ina zuwa haka ne na ganki kin so zaki wuce ta nan ne?
Wallahi na je gidan ƙawata ne, na biyo ta nan domin in ganka in ji sanyi a raina.
Allah sarki baby na, amma kuma ya na ganki kin biyo a ƙasa zaki wuce, ina motar naki yake ne?
Eh wallahi na barta a bakin titi saboda ka san layin naku da ramuka.
Eh gaskiya baby, ramuka akwai ɗan ramuka a layin. Amma kuma kamar na ga kin ɗan gaisa da wannan tsohon mai mana wanki da guga a gida.
Eh, mai gadin mu ne. Mai gadin mu ne eh.
Mai gadin gidanku kuma?
Wallahi mai gadin mu ne. Mai gadin
Baby, shi yake mana wanki da guga fa a gidanmu fa.
Wanki da guga. Eh, da yake ai mun kore shi ne, mun kore shi. Kuma wallahi.
Wandon ubanki. Ni ne mai gadin gidan naku, ni mahaifin naki? Ni ne mai gadin Halima, ni mahaifin naki, ni ne mai gadin? In yaro, wallahi ni mahaifinta ne ba, ni ne mahaifinta. Ni na haife ta, kuma da 'yan uwanta ma, kuma wannan abin da take faɗa wai wanki da shi na aure ya ta matata. Kuma da shi nake musu ragon suna da 'yan uwanta da komai. Wai ka je mai zan dawo in same ki. Zan dawo, wantuwa ne ma.